Sai gida mu laɓe. Allah ran jihar Katsina. Mu tai gida mu laɓe. Allah ran jihar Katsina. Mu koma can jihar Katsina. Allah ran jihar Katsina. Katsinawa sai a ƙara shi.
Masu kallo da sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar kullum, sunana Usman Sale Jino, ex-soja, chairman na ainihin usginotv.net, Katsina State. Kamar yadda watakila mai kallo da saurare suke gani, ga mu yau Allah ya kawo mu a garin Sabuwa da ke jihar Katsina, ya'ani Sabuwar Local Government, Katsina State. Don haka sai a biyo mu domin jin dalilin da ya sanya muka zo wannan gari. Kamar yadda mai kallo yake gani, wa'annan hotuna ne da muka yi karo da su a yanar gizo suna yawo, wato hotunan asibitin garin Sabuwa. Ana yaɗawa a kan cewa wannan asibiti tana buƙatar ainihin ma'aikata, wannan asibiti tana buƙatar gyara, wannan asibiti tana buƙatar kujeru, wannan asibiti tana buƙatar gadaje da sauransu. To, cikin ikon Allah, wannan kafa tamu mai albarka, wato US Jino TV, ba ta tsaya a kan duk abin da ta gani a social media ko jita-jita ta kasance mai yaɗa shi ba tare da ta je ta binciko sahihanin wannan al'amari ba. Mun yi takakkiya daga garin Katsina zuwa garin Sabuwa domin mu ji, mu gani, mu tabbatar da ainihin sahihancin wa'annan hotuna, kuma mu ji daga bakin wasu bayin Allah wa'anda suke a cikin wannan asibiti ko kusa da wannan asibiti. Don haka sai a biyo mu. To, alhamdulillah. Lallai ga ni ga asibitin Sabuwa. Ne za ku gabatar da mu gare su? Ƙwarai. Ƙwarai kuwa. Assalamu alaikum. Sannun ku, ya gajiya? Lafiya, sannun ku. Oh. Sannu. Mun samu zantawa da wasu mata da muka gani dangane da ba 'ya'yansu magani da kuma mata masu ciki da kuma ainihin wajejen kwantar da marasa lafiya da sauransu. Sai a biyo mu a ji abin da wa'annan mata suke cewa a kan wannan asibiti ta Sabuwa. Jama'a, kun zo asibiti ne? To, da Allah in yi tambaya mana. Yaya dangane da ba da magani da ake yi ga ƙananan yara ko masu ciki kyauta, abin ya iso nan? Kun ana ba ku ko? Yanzu duk yaran da kuka kawo kyauta ake ba su magani? Masu ciki fa? Su ma haka? To, masha Allahu. To, ta rigakafi ko me? To, a'a, ina nufin kamar misali in yaro bai da lafiya. Suna ba da kyauta ba? To, da masu ciki duka. To, yaya wajejen kwanciyar marasa lafiya ya yake? Akwai gado, akwai komi. Kamar yadda idanuwan mai kallo suka gane masa, wannan asibiti abubuwan da ake nunawa sun sha bamban da abin da muka zo muka gani da wanda ku kanku kuka gani. Idan muka fara ɗauko waccan tsohuwar mota, haƙiƙa wannan mota ta lalace kusan shekaru 7 da suka gabata, sannan ga wasu sababbin motoci waɗanda ba su yi shekara 5 da saye ba. Sannan in muka yi dubi zuwa ga ainihin kujerar da aka nuna, ga wasu kujeru nan da muka ga marasa lafiya masu son ganin likita suke zaune a kai. Sannan in muka yi dubi zuwa ga ainihin ginin asibitin shi kanshi, ya sha bamban da wancan tsohon gini da aka nuna, wanda kowa ya riga ya san tsohon gini ne aka ɗauko aka nuna.
Wannan kafa tamu mai albarka tana kira ga duk wani wanda ya san yana da hali irin wannan ya daina. Wace riba za ka ci idan ka kawo aibin wani? Wace riba za ka ci idan ka tada husuma? Allah albarkaci rayuwar shugabanninmu. Allah kawo mu zaman lafiya a jihar Katsina da Najeriya baki ɗaya. Amin.